Idan kaga na daina kuka a rayuwata, to mutuwa ne aka kai na makwanci na. Idan kuma ba haka ba, ban ga ranar da zan daina yin kuka ba. Na rasa mahaifiyata mai ƙaunata. Gashi yanzu kuma na rasa kakata, wanda take bani haƙuri, wanda take min nasiha, wanda take tausana a duk lokacin da nake cikin wani halin damuwa. Ta yaya za a yi a ce ba zan yi kuka ba?
A yi haƙuri, ba zan sake ba Alhaji, insha Allah. Kuma zan sanar da iyayena.
A'a, a'a, ai ba zo nan ba tukunna. Sai na gamsu da kai, na yadda, na ba da izini, shi ne zaka turo su.
Ba zai yi kina ƙarƙashi na ba, kina matsayin matata. Ki ce wai in kin yi abu wai ki ba za a daka miki tsawa ba. Kuma har ki riƙa maganar wani wai in ɗauke ki in sa ki a cikin harkokina dumu-dumu.
Ke damuwa ta kike dubawa. Idan damuwa ta zo ta tarar da wata damuwar, haka dai za a faru. Gode wa Allah.
Daddy, kawai Daddy, yanzu abin da za a yi kawai ka tashi mu tafi asibiti.
Babu abin da ya damu da shi, yana Kaduna baya Kaduna ko a jikina. Amma ina son ka sani, ƙafata ƙafarka. Ke ba?
Kada in ƙara ganin ka a gate ko haraba balle na. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Wuce ka bani.